Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan mahimmancin yin sahur a lokacin azumi. Yin sahur a lokacin azumi mustahabbi ne mai ƙarfin gaske. Ba a so mutum ya wuce da azumi ba tare da ya yi sahur ba, ko da da dabino ne ko kuma kurɓin ruwa. Ya zo a hadisi cewa Allah Ta'ala yana gafartawa waɗanda suke yin istighfari da kuma waɗanda suke yin sahur a lokacin yinsa. Ko ma ba don haka ba, yin sahur yana da mahimmanci domin yana ƙara ƙarfin kuzari, sannan kuma yana sa mutum ba zai yi saurin jin yunwa ba da kuma gajiya. Sannan har wala yau shi yin sahur yana ba da wani dama wanda mutum idan ya kai wannan azumin zai kai shi ba tare da wani ya samu wani lalura ba ko ciwo ko wani abu. Sannan kuma yin sahur yana da wani mahimmanci wanda kamar in mutum ba shi da lafiya yana taimakawa. Idan mutum ya yi sahur, to insha Allah ya sha magungunan shi da kuma sauran abubuwa, to zai kai wannan azumi lafiya ba tare da ya ji wani ciwo ko kuma makamancin haka ba. Sannan kuma ana son mai azumi ya taƙaita cinsa, wato ba a son mai azumi ya cika cikinsa maƙil, domin haka yana jawo illa ga ruhi da kuma jikin mutum. Sannan har wala yau ana son mai azumi ya ci abinci wanda ya dace da shi, wato kar ya ci abincin da zai gurɓata masa cikinsa ko kuma ya kawo masa illa. Ma'ana kenan mutum idan ya san idan ya ci wani irin nau'in abinci yana ba shi matsala a jikin shi, to sai mutum ya kiyaye cin irin wannan abincin. Sannan kuma idan mutum ya san akwai irin abincin da in ya ci zai zauna lafiya ƙalau, to sai mutum ya riƙa cin irin waɗannan abincin. Sannan kuma mutum ya riƙa cin abinci wanda zai riƙa gina masa jiki da kuma ƙara masa lafiya a cikin jikinsa.
Sannan kuma har wala yau ana son mutum ya riƙa karanta suratul Inna anzalnahu aƙalla ƙafa ɗaya a lokacin yin sahur. Ya zo a hadisi cewa duk muminin da yake karanta Inna anzalnahu a lokacin yin sahur da kuma buɗe baki, zai zamo ana rubuta masa lada kamar mujahidin da jininsa ke ɗiga akan tafarkin Allah. Duba da waɗannan bayanai namu, za mu ga cewa akwai falaloli da dama waɗanda suke tattare da yin sahur, sannan kuma akwai kariya da dama shi ma waɗanda suke tattare da yin sahur ga lafiyan jikin ɗan adam. Sannan batun karanta Inna anzalnahu kuma akwai lada da kuma ɗimbin darajoji da kuma falala. Insha Allahu muna fata za a riƙa kiyaye waɗannan abubuwa wanda suka shafa lokacin sahur. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku kasance tare da ni a wani lokacin domin jin me nake tafe da shi akan azumi.